A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda aka shina, yau muna 28 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo shida ko? Yau 7 ga watan 4, 2024. A wannan makaranta ta Zamzam Islamic College za mu gabatar da tallafi na Happy Sallah Gift, wato bayar da gudunmawa ta ranar sallah ga iyayen marayu, wanda Light of Orphans Foundation suka ɗauki nauyi tare da haɗin gwiwa na Zamzam Educational Initiative, domin gabatar da wannan tallafi na sallah da faranta rai ga iyayen marayu. Kamar yadda muka shina, aya 24 Alkur'ani ta yi kira da a tallafa wa marayu, ko a kula da su, ko a kula da haƙƙinsu, ko a kyautata musu. Sannan kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa sun yi magana akan mahimmancin kula da marayu. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana falalar haka, daga ciki akwai kusanci da shi a cikin aljannar Firdaus ranar alkiyama, cewa tsakanin mai kula da maraya da inda manzon Allah yake bai fi tsakanin wannan wato ɗan yatsa da wannan ɗan yatsan manuniya da ta tsakiya ba. To wannan falala ta sa muke ta wayar da kan mutane da kira akan su fito da abin da Allah ya musu na arziki na wadata su tallafa wa na ƙasa. To wannan jama'a ƙarƙashin wannan Light of Orphans Foundation muka ba su shawarwari na abin da ya kamata su yi, na cewa akwai buƙatar tallafin sallah, wanda suka amince cewa a siyo atamfofi da kuma mai lita 1 da shinkafa da kuma nama. An yanka raƙuma guda biyu domin bayar da tallafi na naman sallah ga waɗannan, san kuma da kuma kuɗi 10,000 10,000. Kowace uwar mareniya za a bata kuɗi 10,000. Wannan kuɗi 10,000 da za a bayar nata ne. Kuɗin nan da za a bayar 10,000 naku ne. Ko ɗan aike ba a ce ku bashi la'ada ba.
A saurara, a saurara.
Wannan 10,000 da za a bayar naku ne. Yawwa.
Nan baya suna ji? Mala ya ce 10,000 da za a bayar naku ne.
10,000 nan naku ne. Ko ɗan aike ka ku bashi tallafi. Ba tukuicin ɗan aike. Sannan ga shinkafa 10 kg, ga mai lita 1, ga kuma atamfa ta sallah, ga kuma nama nan raƙuma aka yanka girka-girka guda biyu domin wadatarwa. So muna godiya a madadin wannan foundation, wanda na yi wakilin su yau suka ce ni tun da gani na wakilce su. Wannan aiki da aka yi, an sai atamfofi ga su nan, an sai mai, an kuma ba da tallafin 10,000 10,000, an kuma sai wannan shinkafa wato 10 kg da kuma raƙuma da aka yanka guda biyu, wanda kuɗinsu ya kai kusan yanzu miliyan 8 aka kashe da 950,000. Wanda kuma waɗanda za su amfana da wannan shine marayu, iyayen marayu guda 200. Kuma gashi an ɗauko su daga gurare daban-daban. Da farko akwai daga Hisba, sannan akwai daga Mazaf Foundation, akwai daga Yamusa Foundation, akwai kuma daga makarantar Malama Rukayya Abbas, akwai Usmaniya Foundation for Orphans, akwai iyayen marayu na Yar Akwa Foundation, akwai kuma wata ƙungiya daga barista, ita ba sa sunan ƙungiyar ba, Tallafin Alkhairi Foundation, akwai George, shi ma wato alkali na hukumar Hisba, wanda akwai marayu da suke zuwa gurinsa, akwai chairman na Zamzam Foundation, akwai kuma wato Dax daga Hisba, akwai kuma makarantar Malama Lubaba, akwai kuma ƙungiyoyin marayu na Rijiyar Lemo, akwai daga makarantar Bagadawa, akwai daga Tol Foundation, akwai kuma makarantar Sa'adatu Rimi ko Foundation da ke ƙarshen Dr. Umar Faki, akwai kuma daga ɓangaren ƙungiyar kula da marayu na Sanata Umar Muhammad, amma sanatan ba mai ci ba. Akwai kuma daga ɓangaren shi ma makarantar Rashid, akwai kuma daga ɓangaren Zamzam College, akwai daga makarantar Malam Anas Madabo, akwai daga makarantar Salisu Ali Gwale, akwai daga makarantar Jamilu Ajiya, Akwai daga makarantar Mustapha Mustapha, akwai daga makarantar Umu Zara, akwai kuma daga makarantar abin nan. To haka dai ga su nan dai har an haɗa sun kai 200 cif cif waɗanda za su ci moriyar wannan wato tallafi. Muna fata waɗannan iyayen marayu da aka ba su wannan tallafi, muna fata Allah ya sa ya zame musu alkhairi. Kuma an yi wannan ne don faranta musu ranar sallah, don an san ba kowa zai shiga sallah yana da hali ba. Saboda haka muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen cin nasarar wannan abu. A dama da ni akwai Malam Ali Gwale daga Hisba, akwai Malam Anas Madabo daga Hisba, akwai Dr. Umar Faki, akwai Dr. Jamilu Ajiya, akwai Gwani Malam Zangina, akwai limamin Juma'a na Makka Dawano, Malam Muktar Dawano, akwai Anas Sanata, akwai Abdulrashid, akwai Usama daga nan Zamzam Islamic Education, akwai Dr. Sani Abdullahi gaci a baya, da kuma shugabannin ƙungiyoyi na marayu, Hajiya Maryam, Hajiya Maryam Magaji, Hajiya Ramiya Safi'u Sani, Hajiya Binta Ai Waziri, a Musa. To muna fatan Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya. Kuma man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya na fasala kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda iyaye ma wani damuwa, Allah zai yaye masa tasa damuwar. To muna fata duk damuwar da take damu mu, Allah iyaye mana. Azumin da muka yi, Allah sa karɓaɓɓe ne. Rahama da jin kai da dacewa da daren Lailatul Qadar, Allah ya sa da rabon mu a ciki. Waɗannan bayan Allah da suka fitar da wannan dukiya domin yin wannan aiki, muna fata Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa musu albarka a cikin wannan wato wata, Allah kuma ya karɓi wannan aiki da aka yi. Sai tsokaci na mutum biyu, Malam Dr. Umar zai mana tsokaci, sai kuma Malam Zangina, sai Malam Anas, minti ɗaiɗai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Babu shakka irin wannan alkhairi abu ne da ya kamata dukkanin al'ummar da suke da dama su ga cewa sun yi komai kankantarsa irin haka. Su kuma wanda Allah ya sa abin ya zo gare su, su gode wa Allah, su kuma su ɗoro akan yi wa magabatan da suka bar su addu'a, da fatan kuma Allah ya yawaita irin wannan ayyuka na nagarta. Allah kuma ya ji kan waɗanda suka bar wannan iyali. Allah ya jibinci lamarinmu gaba ɗaya. Mu ma idan mun bar duniya, Allah ya jibinci lamarinmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Shi ko malam da sauran wanda suke ta tsayawa a kan wannan abu, Allah ya tsaya al'amuransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ainihin wato ya jinkirta mana ya kama wannan rana. Yaya bakin ciki ga wanda ya kamata a yi bakin ciki su ne marayu. Fatan mu ne wannan aiki Allah ta'ala ya sa a cikin ma'auni na mizani. Wanda suke wannan aiki, musamman hi malam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan su. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya zamo a cikin buƙatar dan uwansa, to Allah zai shiga tasa. Yasa duk wanda yake irin wannan, yaqinan duk abin da ya fara kan ya fara yake hannunsa, yana fara sai koma hannun Allah, domin buƙatar jama'a yake kulawa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Marayu wani abu ne masu muhimmanci a rayuwa wanda kowa zai zama maraya. Tallafawa maraya wani abu ne gaskiya wanda ba kowa Allah yake datarwa ba sai wanda Allah ya zaɓa. Na daga cikin sirri na tallafawa maraya, ma'aiki yake cewa wa yake son waye zuciyarsa ta buɗe ta ƙeƙashe ƙarau, imani yake shiga, wa yake son duk abin da ya sa gaba Allah maɗaukakin sarki ya shiga ciki. To duk mai son wannan, mai son ya biya buƙatarsa, Allah ya biya masa buƙatarsa, to ya tallafa maraya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko shakka babu rana ce ta tallafawa marayu. Muna farin ciki sakamakon wannan al'amari, kuma shi malam da ya tsaya gurin kaiwa da kawowa gurin tallafawa wannan marayu, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaya a cikin harkokinsa. Wanda suka kawo wannan su ma Allah tabaraka wa ta'ala ya biya bukatunsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyuka, kuma Allah ya sa a amfana, Allah tabaraka wa ta'ala ya bada lada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, shirye-shiryen wannan program an fara sa a ƙasa da sati ɗaya, kuma wannan alkhairin yana zuwa. Malam ya ce lallai a fara shirye-shirye saboda wannan alkhairin ya isa ga waɗannan mutane da aka tara a wannan rana domin su amfana da shi kafin sallah. Kamar yadda jawabi ya gabata, an yi amfani da ƙungiyoyin iyayen marayu wanda aka amince kuma aka yarda da inganci da nagarta ayyukansu wajen tattaro mutane da suke cikin buƙata kuma za su amfana da wannan abubuwa. Wannan list ɗin ya yi haɗa mutum 200. Sannan daga cikin tsare-tsaren da aka yi, an raba kati wanda waɗannan ƙungiyoyi an raba musu waɗannan katina na adadin mutanen da suka zo ta wajensu, kuma sun ba su wannan katina. Kuma wannan kati shine mutum zai zo ya nuna a nan wajen, a duba sunansa cikin list ɗin da aka yi, a tabbatar shine. Wannan list ɗin ya ɗauki sunan mutum, number wayarsa, adireshin gidansa da kuma adadin marayu da suke hannunsa. Idan mutum ya zo da kati aka tabbatar da shi ne wanda yake cikin wannan list ɗin nan, za a miƙa masa wannan kaya wanda ya ƙunshi shinkafa 10 kg da atamfa da mai da nama, sannan kuma a ba su wannan kuɗi 10,000 ya lissafa ya ga sun cika, sannan 'yan agaji su taimaka masa ya ɗauka ya tafi da shi. Alhamdulillah, wannan shine a taƙaice tsare-tsaren da aka yi, kuma muna godiya ga wannan ƙungiya da suka ɗauki nauyi da kuma malam da ya tsaya akan tabbatar da nasara da kuma tsarin wannan aiki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Irin haka saboda abubuwa guda uku ne. Na farko, shi wannan ɗauka da muke yi yakan sa wasu su gani, su ma wani suka ga an yi sai suka ga wannan suka ce suna so za su yi. So ɗaukan an tura musu yakan sa wasu su gani sai su ma su ce suna so su yi gaba. Sannan na biyu kuma, amanar da aka bayar ɗin, wanda ya bayar tun da baya nan, to zai ga gashi ma a aikace an tura amanar. Sannan abu na uku da na gaya musu, duk wanda ko za a hira da shi, babu wanda fuskarsa za ta fito a nan gurin sai mu kaɗai, sai mu shugabannin ƙungiyoyin. Amma su duka ba wacce, duk in an zo wurin fuskansu za a sa dishi dishi, ba wanda za a gane wannan wane ne ko wannan wane ne. So abin da muka yi da masu recording kenan. Wanda za ka ba tallafi bai kamata a ga fuskarsa a lokacin da ake ba shi tallafi. So na gaya musu duk irin recording ɗin da za su yi, su yi sa dishi dishi lokacin da mutum yake jawabi, kada a ga fuskarsa. To shine ka'ida da muka yi guda uku. Muna fata Allah kuma ya saka da alheri. Yanzu za a yi sample na waɗanda za a fara miƙa wa tallafi na 10,000 10,000 da shinkafa 10 kg da kuma atamfa ta sallah da kuma mai da nama. Na Sa'adatu Adamu. Wannan nama ne na sallah. Wannan atamfa ce ta sallah. Wannan mai ne. Wannan shinkafa ce 10 kg. Wannan kuma kuɗi ne 10,000. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Kin ga sun cika 10,000. To insha Allah.
Ina Maryam, Maryam Yusuf.
Amin, amin. To amin, amin. Amin, amin. Ga kuma mai, ga atamfa, ga kuma ga naman sallah, ga kuma shinkafar sallah. Eh, amin, amin.
Fatima Habiba Muhammad.
Buɗe ka tabbatar 10,000 ta cika.
Kirga miki ko za ki ƙirga? In taya ki?
Za a ƙirga mata.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, cif cif.
Kin ga sun cika 10,000.
Tilka asharatun kamila. Allah ya sa albarka. Amin. Allah ya
ƙara buɗe, Allah ɗaukaka ku, Allah raba ku da maƙiya.
Jamila Lawan. Habiba Muhammad ko?
Kin ga 10,000?
Jamila, ina Jamila? Jamila Lawan.
Malam Anas.
Ina Hajara Gambo?
Wannan sunnar da ta infaki sai rayuwa take alhamdulillah.
Eh, ta ai.
Wallahi da ta mutu. Da rashin amana.
A fito da shugaban wani.
Saka ciki sosai.
To kuma tsoke.
Ya kuɗin sosai.
A miƙo wanda za ta ba. Ngo. Kirga. Hajja, ko ni zai riƙe miki kayan kuwa? Kin zo da mai riƙe miki kayan?
Ya ko dai in riƙe miki.
Allah ya muku albarka.
Wata unguwa
kike? Lamarin ku. Ga unguwar da
Rijiyar Lemo?
Ga gidana nan gefen kwata, masallacin Malam Kawo.
A to, Allah sarki, Allah sarki. To ga kuɗin ki nan 10,000. Ga kuma atamfar sallah, ga mai, ga shinkafa 10 kg, ga kuma naman sallah nan.
Ya albarka.
Amin, amin.
Allah ji kan wala da Allah ya zuri'a.
Amin, amin. Amin.
Allah ka tsare ka kare ku.
Amin, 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 amin. Amin.
Bakwai. A gama lafiya. Sa a sa a cikin a ba ma aljanna kuma.
Kin gani 10 ko?
To Allah shi albarka. Ubangiji.
Ki riƙe kuɗin ki da kyau.
Ga mai.
Don sayan aljanna.
Na Binta Abubakar. Binta Abubakar. Na Hadiza Aliyu. Na Maryam Adam. To matso. Waye rage? Shikenan. Hajara, matso to ke ma. Hajara ma.
To ga 10,000 ki nan, ga atamfa nan, ga sa envelope ɗin.
Ko ba gefe.
Ga kuɗin ki nan 10,000 ke ma.
Malam Zangina ya bayar?
Shida, Bakwai, takwas, tara, 10.
Ka bayar? Mutum ɗaya nan
In yi ta aka rama kalla ce shi ka ashirin shan kayan.
Eh, to ta cika. 10 ta cika. Ga kuɗin ki nan 10,000 to. 10,000, ga kuma atamfa ki nan ta sallah. Ga mai nan, ga naman sallah, ga shinkafar sallah. Waye zai riƙe miki? Ofisa, riƙe mata.
Malama, ga 10,000 ce.
Allah ya saka da alheri.
Na kadan ba.
Allah sa gama duniya lafiya. Allah inganta malam. Allah ba da lafiya.
Ta amin, amin. To alhamdulillah. Dama Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tu fa huwa khairul lakum. So bayyanawa wataran yana da amfani, ɓoyewa ma yana da amfani. Mutum ya yi ɓoyayyar sadaka, ya bayyananniyar sadaka. Ita ɓoyayya ba wanda ya sani sai kai sai Allah. Ita ko bayyana za ta sa wani ya gani, shi ma ya ce bari na koyi da wani. Wataƙila da ba dan ana bayyana na wasun ba, da wasun ba za su san ma ana yi ba, ko ba san cewa ana da tsari wanda zai iya ba da dama ka sadu da waɗanda baka sani ba, wanda suke nesa a matso da su kusa. Da haka muna godiya ga duk waɗanda suka ɗauki nauyi. A wancan karon mun yi na marayu, iyayen marayu 150 a farko farkon azumi. Yanzu kuma gashi an yi na iyayen marayu 200, an musu na azumi, an musu na sallah. Muna fata Allah ya sa da duk waɗanda suka tsaya wajen ganin nasarar wannan shiri, Allah kowa ya saka masa da alheri, da wanda suka ba da dukiyarsu, da wanda suka ba da lokacinsu, da waɗanda suka shirya wannan, da shugabannin ƙungiyoyi da suka zaƙulo mana, domin nemo maka wanda zaka ba ɗin ma shi ma ba ƙaramin aiki ba ne. To kuma Allah ya saka muku da alheri baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A ci gaba dai da wannan rana mai albarka da ake raba tallafi ga iyayen marayu, waɗanda suka amfana da kuma waɗanda suka kawo su. Yanzu muna tare da shugabannin ƙungiyoyi, waɗansu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi da suka zo suka rako su waɗannan iyayen marayu don su amfana. Su aka ba alhaki zaɓo, sun yi ƙoƙari gurin zaɓowa wanda suka cancanta, su ne za mu ɗan gana da su. Malama, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai sauraro da mai gani na zai so ya ji suna cikakke.
Sunana Hajiya Maryam Magaji,
Na farko ni mataimakiyar shugaban ƙungiyar makarantu masu zaman kansu ta ƙasa ce. Sannan kuma ina da makaranta Zayyad Academy opposite FCE, kuma ina da Tahfiz Umar Faruk Model Tahfiz College. An tambaya yara da muke da su marayu a ƙarƙashin wannan ƙungiya a cikin wannan makaranta, alhamdulillahi za a same su. Kuma duk lokacin da watan azumi ya yi kamar wannan haka, mukan yi abinci dafaffe, kuma ɗanyen ma muna neman tallafi daga irin gurin irin waɗannan ƙungiyoyi muna raba musu. Sannan kuma mukan dafa abinci kamar su kunu, ƙosai, ruwa da su lemo haka da abincin kanshi muna rabawa, wanda alhamdulillahi in ka zo nan kusa da FCE daidai kusan shan ruwa za ka tarar ana raba wannan abinci da muke bayarwa.
Lemo ko ɗan soɓorodo ko To Allah ya ba da lafiya.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Da farko ba so mu ji cikakken suna.
Sunana Binta Muhammad Ya Musa.
Shine cikakken suna?
Na.
To me matsayi?
Ni ce chairperson ta Ya Musa Charity Foundation. Da sunan foundation din namu ƙungiyar tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. To daga baya da muka je yin registration muka rasa wannan suna, sai Allah ya rabauta wannan foundation namu da suna Ya Musa Charity Foundation. Na.
Sai dai baki faɗi inda ake zaune ba ko kuma gurin da ake gudanar da wannan hada-hada.
Muna zaune a Dala Local Government, sannan kuma a ƙofar ruwa cikin Aisha Block, sannan kuma duk wanda yake cikin wannan unguwa daidai gwargwado zai san irin yadda ayyukanmu suke gudana.
Alhamdulillah.
Abin da ya shafi marayu da masu ƙaramin ƙarfi, duk abin da aka ce maraya ne a wannan foundation muna da ruwa da tsaki da shi, namu ne.
Wai adadin marayun da aka zo da su wannan karan ko a yau wanda suka karɓi wannan abin, iyayen marayu?
Adadin marayu da muka, iyayen marayu da muka zo da su a yau, mun zo da adadin marayu guda 10.
Alhamdulillah.
Wanda sun rabauta da kayan abinci.
Wanda su ma ƙarƙashin su akwai marayu da yawa.
Wanda a ƙarƙashin su daga mai 'ya'ya 9, 10, 6, 4.
Haka.
Yanzu haka sun rabauta da wannan tagomashi da suka samu daga Alshek Malam Aminu Ibrahim Daurawa na shinkafa da nama da mai 1 lita, sannan kuma da 10,000. Alhamdulillah, wanda farkon Ramadan ma an kirawo mu a foundation ɗinmu, iyayen marayu sun rabauta da kayan abinci, shinkafa kwano 5 da gero da wake da mai da 5,000 har da sukari. Insha Allah.
To Allah ya saka. Wani fata za a yi ga wannan foundation da kuma ita wannan makaranta ƙarƙashin Malam Aminu Ibrahim Daurawa?
Muna fata mara adadi, muna fatan alkhairi a koda yaushe. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana wannan bijimin malami namu daga dukkan sharri, daga dukkan abin ƙi. Sannan Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan foundation na Light. Is it Light Foundation?
Haka.
A ƙarƙashinsa kuma suka ba wa malam jagorancin wannan abu da ya zo ya raba mana. A tare da ni da akwai mataimakana, akwai Binta Idris Waziri, wacce ita ma tana ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya, da Rahmat Salisu Shafi'u.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Za mu so mu ji cikakken suna.
Sunana Rahama Shafi'u Salisu.
Wacce ƙungiya ake wakilta?
To, wannan ƙungiya dai wata ce ta haifi wata. Asalin ƙungiyar muna Ya Musa Foundation. So saboda abubuwa da suna taimata yawa a haka a haka mu kuma mun kusan nema muke mu linka ta mu rinjaye matsalolinsu.
Sai aka samu branches.
So saboda haka daga nan sai aka samo tallafin Alkhairi Foundation daga unguwar Ɗandeshe da Local Government.
Alhamdulillah.
To Ya Musa ita ce Uwa.
uwa. To wai adadin iyayen marayun da aka zo da su?
Eh, masha Allah, mun zo da iyayen marayu guda 5.
Guda 5. Kuma a ƙarƙashin su ma akwai marayu da yawa.
A ƙarƙashin su suna da ƴaƴaye su ma.
Su ne aka raba musu ne?
Shine waɗanda a yau cikin yardar Allah suka amfana da wannan 10 lita na shinkafa da mai da naman sallah da turmin atamfa da kuma cikakkun naira 10,000. Masha Allah.
Alhamdulillah. To Allah ya sa. Wani irin fata za a yi?
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya fi mu yabawa.
To, Allahumma amin.
Addu'o'i kala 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 kala, duk wanda ya kamata, alhamdulillah ana yin sa, sai dai Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi.
Allah ya sa mu
Kuma kuma da kuke jagoranta wannan al'amari, Allah ya sassaka muku da alkhairi, saboda mu gaskiya wannan guri, wannan abu yana mana daɗi.
Gode, Allah saka
Saboda nema ake a samu matsalar taɓarɓarewar tarbiyya a dalilin matsalar marayun da muke da su, kuma ba mu da waɗanda suke kula da su. Saboda haka sai abin ya zama wani local abu muke ta yi a cikin gida. Amma cikin yardar Allah, Allah ya haska mana. Cikin godiyar Ubangiji muna ƙara gode masa da wannan ɗaukaka da ya mana, ta yadda muka samu yanzu ake ƙoƙarin taimaka musu.
To, Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Gode.
Allah ya shiga cikin lamarin gaba.
Hajiya, cikakken suna nake so in ji.
Barira nake.
Barira.
Barira Isa.
Barira Isa, a wace unguwa?
Rijiyar Lemo. Maƙota nake da Daura.
To ga shi alhamdulillah an zo an ba ku tallafi, da me da me kuka karɓa?
An ba mu 10,000. An ba mu shinkafa, an ba mu mai, an ba mu atamfa. Ubangiji kuma shi albarka.
Haka haka.
Allah shi albarka.
Da mai ko?
Da mai.
Da nama.
Da nama.
Da shinkafa.
Da shinkafa.
Da naira 10,000.
Da 10,000.
Da atamfa.
Da atamfa.
Kuma a ƙarƙashin ki akwai marayu nawa?
Akwai marayu yanzu abin da gari tsabagen marayu tsakanin Allah yankewa ne guda 10 ne.
Guda 10?
Eh wallahi.
Wane mutum.
Guda 10 ne, amma sai na sa guda shida. Eh, shida na saka yanzu, amma guda 10 ne.
Wace irin godiya zaki ko fatan alkhairi ko ya kike ji a jikinki a yanzu?
Abin da nake ji a jikina, ina fatan ni ina daga cikin farin ciki a yau.
Alhamdulillah.
A zamana duniya, saboda an taimaka. An ruwa man asiri.
Alhamdulillah.
An bani abinci. An bani kuɗin kashi, kuɗin da zan sai ma yara cefane, an bani 'yan mata in ɗan musu zani.
Alhamdulillah.
Ina fata alheri. Allah shi albarka. Allah ɗaukaka duniya da lahira.
To, mun gode fa. To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode.
Hajiya, cikakken suna?
Jamila Lawan.
Jamila Lawan.
Daga Rijiyar Lemo wajen gidan Daurawa.
To.
Ina masu fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba su ikon riƙe amana.
Jiya ba a magana.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a fi haka.
To, wane marayu ne ƙarƙashin marayu ne ke a hannunki? Marayun da suke ƙarƙashin Su bakwai ne.
Su bakwai ne. Eh.
Wani irin nuna farin ciki zaki?
To gaskiya ina jin daɗin farin ciki da abin da Allah ya hore aka bani da in ba 'ya'yana. Ina jin farin ciki a raina. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a fi haka. Allah ya sa wanda suke.